Sabulun kariya masu cutuka, ku yi ta samun sauƙi. Usman ɗan gidan Sule mai magani shi ya ce na habartar. Sabulun warrakar cutar baki da mai san maza ya yi wanka. Sabulu ne da in ka riƙe shi ka zarce kaidin mutane. Nune-nune da shaci faɗinsu su zo suna ya haka ne. Tone-tone da binne-binnen su kafi ƙarfin mutane. Sabulun kasuwa da jama'a yayi ta jawo mutane. Farin jini, ɗaukaka, buɗi ya saka ka taso na zaune. Masu mugun nufi ko ka gaban su to ba su ma hango ka. Sabulun an haɗa shi da saiwoyi mafi kyautuwa. An yi masa tofin addu'o'i masu ingantuwa. Da hayaƙin kariya da koriya masu kyautattuwa. Sabulun nan gaba ɗaya aiki nasa bai faɗuwa. In takaita in ƙara bayanin sabulun rayuwa. Sabulun nan idan ka mallake shi kafi ƙarfin duk wani boka. Ga sabulun wanke ƙwaƙwalwa da dukan kaidin mutane. Ga sabulun kankare zuciya da tarwatsa ƙone-ƙone. Ga sabulun mallake mai gida ko wanne iri ne. Ga sabulun sanya kishiya biyayya, ku taho mutane. Ga sabulun da ke sa ɗan siyasa ya ta tara mutane. Sabulun da in ka wanke jiki naka ko a duhu a ganka. In budurwa ce ta ƙi ta auru ta zo ga mu gata. Sabulu za mu ba ta ta je ta yi wanka ta sa tufarta. Ta yi zaman ta baƙi wakala a zo ana son ganinta. Budurwa ko bazawara duk ƙarfin baƙin jininta. Sabulun za ya wanke ta ta yi ta tas ta zo ga mu gata. Sabulun wanke tsiya gami da talauci babu ku ba kuka. Ku zo ku sai sabulun kariya masu cutuka, ku yi ta samun sauƙi. Usman ɗan gidan Sule mai magani shi ya ce na habartar. Sabulun warrakar cutar baki da mai san maza ya yi wanka.